Namijin Duniya kashi na huɗu. Dawowa kusa da baban yayi yana gunguni, ta yi aure amma sun rabu. Ya amsa masa a taƙaice. Au, to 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 to, ka ce rabo ya ƙara fidda ita kenan. To ba ni nambanta, ai ba zan bari ta ƙara kuɓuce min ba, daga gani sakin wawa aka mata. Ko kai ma idan ka ji ɗumin uwarka na, wai ko kai ma ka ji ɗumin uwarka a kusa da kai ai in na dawo da ita. Kuma ka ga dai ya kamata ka ji daɗi, mamarka za ta dawo. Alhamdulillah, inda muka kwana kenan cikin kashi na uku. To ga mu cikin kashi na huɗu, Namijin Duniya kenan. Kaga za ta dawo kusa da kai, za ta ƙara rayuwa da babanka, ya yi magana haɗi da miƙewa domin isa kusa da Nura. Ba ni da nambanta, Nura ya magana inda ya kwasa da gudu. Inna lillahi, yau na ga yaro mai baƙin ciki. Ya yi magana tare da tafa hannu cikin dogon salati da ƙunar rai. Duk jama'ar da ke wurin sai da suka yi dariyar abin da ya faru. Yau wai sai ka haifi ɗa mai maka baƙin ciki. Uwar taka kake wa baƙin cikin sake zamowa matar aure? Idan ka san wata baka san wata ba, duk inda take sai na nemo ta. Kiran sunanta kawai da kai ne ya tuno min da daren farko na da ita. Wallahi fa kai kai. Ya yi magana yayin da yake ƙara shafo wandonsa wadda har ya fara tashi. Cikin dabara ya shige gida ya bar mutane ana ta gulmarsa. Mutum sai ka ce ayu wurin shegen son mata. Haka suka yi magana suna dariyar maitarsa. Shi ko Alhaji Mace Riga yana tafiya yana zuba wa Gwarzo kirari, sai na ƙara shan zumar ƴarka Dije, sai na mallake ta karo na biyu insha Allah. Dije kenan, ƙaramar kaza da arzikin man fetur. Alhamdulillah. Su Dije ikon Allah, Dije kenan, ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur. To wannan shine takaitaccen tarihin Mace Riga, Alhaji Mace Riga kenan. Sai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza da ni kuma Ɗan Hamza a cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya. Ku biyo ni domin jin tarihin Madugu uban tafiya, namijin duniya, kwandon zawo, buhun ƙaya kake man, namiji ƙanin azali, don uwar mace riga mai mai da mata marayu. Dole fa, dole uban naƙi fasa taro zakin dawa man kenan a fejinmu na gaba. Shin abin tambaya, waye zai fassara mana wannan karin magana da Alhaji ya yi? Me yake nufi da kalmarsa ta ƙaramar ƙasa da arzikin man fetur? Ina buƙatar ƙarin bayani don ni dai ban sani ba. Idan akwai wadda ya sani ko wacce ta sani, a warware mini. Gwarzo, ina kike ne Dije na Gwarzo? Wannan shafin naki ne. Tukwici kuma ga mutan Kano baki ɗaya, sadaukarwa a gare ku mutan Kaduna. Alhamdulillah. Ga mu cikin kashi na huɗu, labarin Namijin Duniya wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami, yayin da Ɗan Hamza ya karanto muku shi. Kamar yadda dai na faɗa muku, labarin babi babi ne, ɓangare ɓangare ne. A halin yanzu mun bar ɓangaren Alhaji Mace Riga da kuma ɓangaren man Namijin Duniya. Za mu je wani ɓangare, wato ɓangaren Mansur da Sadiya. Ku kasance da Taskar Ɗan Hamza. To a gefe guda na labarin namu kuwa, Mansur da Sadiya sun kasance mata da miji shekara 10 kenan da aurensu, wadda suke zaune a garin Kaduna a unguwar Sunusi. Asalinsu mutanen Malumfashi ne, aiki ne ya dawo da su Kaduna da zama, inda Mansur ke firinsifal a makarantar gwamnati Maimuna Gwarzo. Mutum ne mai matuƙar zafin nema, ba shi da kuɗi ko kaɗan, yayin da matarsa Sadiya kuma ta zamo akasin haka, muguwar makwaɗaiciya ce, ta sa duniya a gabanta duk da kasancewarsu suna da rufin asiri, don ba za a sa su sahun masu kuɗi ba kuma ba za a sa su masu ɓangaren talakawa ba, suna da wadatar zuci, amma fa ita kan babu. Shekara 10 da aurensu kenan, Sadiya ta yi haihuwa uku. Haihuwar farko ‘yan biyu ta haifa maza. Yayin da suka fara girma, laulayin haƙori ya zamo ajalinsu, duka biyu suka mutu. Ba ƙaramin tashin hankali iyayen nan da kuma ‘yan uwansu suka shiga ba. Sadiya kamar za ta yi hauka, cikin ikon Allah ta yi haƙuri ta sallama suka ci gaba da rayuwa. Bayan shekara 4 da rasuwar ‘yan biyu, sai ga wani ciki a jikinta inda ta haifi ɗiya mace babu rai. Tashin hankali mara misaltuwa suka ƙara shiga, aka dinga ba wa Sadiya rubutu na dangana da haƙuri saboda yadda ta ƙwallafa rai a cikin nan, gashi Allah ya karɓi abinsa. Cikin shekaru 6 da aure.
Waɗanda aka yi auren su tare, yaran su uku, wasu fiye da haka, gwanin sha'awa. Hakan ya sa Mansura kai Mansur ya dage da yi mata wa'azi tare da nuna mata babu mai badawa sai Allah, ba mai hanawa sai Allah, ba mai rayawa da kashewa sai Sarki Jalla. Ba wai baya son haihuwan bane, a'a, kuma ba wai dan baya son su ba ne yake jarabtar su, hasali ma son da yake musu ne yasa yake gwada ƙarfin imanin su tare da mata nasiha akan ta rungumi kaddara. Akan hakan dai mijinta ya ci gaba da haƙuri, duk da shi ma abin na matuƙar damun zuciyarsa. Bayan shekara 4 suke ƙara ɓullowa jikin Sadiya, faɗin murnan da suka yi baya misaltuwa. Ta dage da addu'a Allah ya sa abin da ke cikinta ya zamo rayayye. Bayan wata 7 ta haifo bebin ta ƙatuwa kyakkyawa wacce ta ci suna Firdausi. Daga kan Firdausi bata ƙara haihuwa ba sai da ta shekara 4, inda ta haifo mace wacce ta ci suna Zainab, ana kiranta da Amira. Tun daga nan haihuwa ya ƙara tsayawa Sadiya. A hakan ma ta gode wa Allah da ya bata yara biyu kyawawa cike da soyayya, suka taso da son junansu da girmama juna duk inda suka kai. Makarantar kuɗi cike da soyayya da shaƙuwa mara misaltuwa suka taso da tausayin juna. Amira da Firdausi suna matuƙar ƙaunar junansu, hakan yasa ake kiransu da 'yan biyun mama. Komai nasu iri ɗaya ne, idan ɗaya ba ta da lafiya to tabbas ɗayan ma sai ta kwanta kamar wani abin almara. Ba a taɓa jin kansu ko mamarsu ma bata taɓa ganin abin da ya sa su suka yi faɗa ba bare musayar baki. Hakan yasa take ƙara godiya ga Allah tare da addu'ar Allah ya ƙara haɗa mata kan yaran nan har abada. Akwai abin da zai iya shiga tsakaninku kuwa 'yan biyu na? Ta tambaye su idanuwansu idan suna cin abinci. An a kawo kwano guda suke cin abinci cike da ban sha'awa. Babu abin da ke damun su, kuma babu abin da zai shiga tsakanin mu har abada mama. Da hakan suke amsa mata. A kwana a tashi suka kai SS1. Amira ta kasance baƙa ce mai matsakaicin tsawo, tana da murjejjen jiki, ita dai ba doguwa ba kuma ba gajera ba, sannan ba ramamma ba ce, tana da matuƙar kyan fuska ba kaɗan ba. Hancinta nan yana kwance madaidaici a fuskanta, bai cika wani dogon tsawo ba. Gwanin ban sha'awa sai lips ɗinta da suka kasance ba manya ba ba ƙanana ba, madaidaita. Amira tana da matuƙar tsawon gashi, tabarakallah, shi ma daidai gwargwado bai wuce iyaka ba. A taƙaice dai Amira tana da mugun kyau wadda ba za ka gane ba sai ka nutsu. A ɓangaren Firdausi ta fi Amira hasken fata da tsawo, sai dai siririya ce. Ba ta da jiki kamar na Amira, tana da hancin ta fiye da na Amira, sai dai kuma ba gaba ba ba baya ba, dan babu gaba babu baya kamar taɓarya, saɓanin Amira da take a cike dam gaba da baya. Haɗuwar Amira da Aliyu Haidar ya samo asali ne a bikin wata 'yar uwarsu da suka je a garin a Arewa House, wadda Haidar yana cikin abokanan ango. Tun da ya kyalla ido ya ga Amira ya kamu da santa so mai tsananin zafi. Duk suran da yake nema a jikin mace, Amira ta haɗa komai. Yana son mace mai sanyin kyau ba mai matuƙar ɗaukar hankalin mutane ba. Tare da Antifido ya gansu suna ƙoƙarin fita daga Arewa House bayan an tashi a Mother's Day. Cikin sauri ya kaɗa kai ya bi su, ya yi gaggawan fitowa da motarsa daga wajen ba tare da ya ji matuƙar wai ya ji mitar da abokan suke masa akan ya tsaya ba ya ɗauki 'yan matan amarya. Kai tsaye ya raɓa bakin titi inda ya same su sun tsaida a daidaita suna shirin shiga. Da hanzari ya fito sanye da kofi shaddansa gizna wadda take ta ƙyalli da ɗaukar ido, ta ci ɗinki. Kanshi sanye da hula ruwan kofi, ya yi matuƙar kyau. Da sallama ya ƙarisa gare su inda suka amsa ba tare da tunanin komai ba. Gaida shi Antifido ta yayin da danga dukkan alamu wayo gaida Antifido yayi danga dukkan alamu ya fahimci ita ce babba yayarta ce ga kamannin jini. Ba tare da ta amsa ba ta maida masa da gaisuwar cikin jin kunya tana yin ƙasa da kai. Har ga Allah ya yi matuƙar yi mata ƙwarjini da kyau gayan ɗin. Da Allah ‘yan mata, idan ba za ki damu ba zan yi magana da ku na minti 2 kawai, sai za ku bani lokacin ku. Ya yi magana da sigar lallashi. 1000 ya zaro dal ya miƙa wa mai adaidaitan ya ce za ka iya tafiya. Har ya haɗa gidan sama da ƙasa an tsaida shi ana shirin ɓata masa lokaci, ya miƙa masa yana ba shi haƙuri kan ya tafi. Mai adaidaita ya washe baki, haƙora kamar na haƙoran nan a buɗe kamar na Audu na jin yunwa. Matuƙar jin daɗi ne ya ta zuba musu addu'a inda ya gaba abinsa. Haidar kuwa cike da jin daɗi ya daidaita ya ta musu magiya a kan su shigo ya maida su gida. A shi ma abokin ango ne. Antifido sai sunna kai take cike da kunya, a dole yau ta yi saurayi. Yayin da Amira ta kasance ‘yar kallo ganin yadda antinta take murmushi da alamar saurayin zai yi nasara kan antinta.
Ta furta haɗi da riƙo hannun Antin Fido nata a karo na farko da suka shigo motar. Wani wanda ba muharramin su ba su karo na farko da suka shiga motar wadda ba muharramin su ba. Motar Anti Fido ta buɗe ta zauna, wacce take 406 baƙa, yayin da Amira ta buɗe gidan baya ta zauna. Kamshi da sanyin AC ya ratsa su, wadda man ya gama tafiya da ita. Cike da kunya suka ɗauki hanya. A hankali take mishi kwatancen gidansu yayin da yake jan su da hira cike da rashin sabo. A hakan suke amsawa. Shi kuwa jikin madubi yake karewa Amira kallo yayin da murmushi take masa. Ta masa 100%, ga zallar yarinta tare da ita. Shi bai yana kai su gida ya ga babansu a ce masa ya turo gobe a kai mishi Amira ba, sai ya fi kowa murna. Duk girman duniyan nan, sanyin yarinyar da nutsuwarta da hankalinta yana ƙara masa ƙaunarta, uwa uba yarintarta. Kallon gefe ya taraf suka haɗa ido da Anti Fido, wacce ta sakar masa wani murmushi. Kunya ne ya kama shi ya ƙasa da kai. Man kuwa bai ma san wainar da take toyawa ba, domin kuwa ita kaɗai take toya a barta, baya jin ko ƙamshinta. Ya yi nisa da kiwo a duniyar Amira Black Beauty. Abin da ya furta a ransa, in Allah ya bani ke beauty, renonki zan yi da kaina cikin fadata, zan kewaye duniyarki da duk wani abin jin daɗi mara misaltuwa. Ya yi magana a ransa yana ƙara kallonta ta jikin madubi. Tarab suka yi ido biyu da Amira, wacce ta ga alamar ana kallonta. Suna haɗa ido, ita kan bata kawo komai a ranta ba, ganin duka duka shekarar ta ma nawa ne da har za a ce tana da saurayi, abinda bata taɓa ba ko da a mafarki. Bata wannan ra'ayi, sai ta gama jami'a take buƙata take da lokacin kula wani saurayi. Ta san sai ta ƙara girma kenan. Isowar layin su ne yasa ya katse ma zuciyoyin nan biyu tunanin da suka lola. Kafin a kai ƙofar gida, Anti Fido ta ce, "Ka tsaya a nan." Babu musu ya tsaya, yayin da ya waigo ya kalla Anti Fido. "To yayar mu, baki gaya min sunanki ba, gashi har mun kawo." Cike da jin kunya tana wasa da yatsun hannunta ta amsa a hankali, "Sunana Firdausi." "Masha Allah, Firdausi Allah." Anti Fido, "To gimbiya, ke kuma fa? Tunda muka haɗu baki ce komai ba, ko rowar zazzakan muryan takin kike mini ne wacce na tsumu zita? Ya sunan sarauniyar Haidar? Ko sai na biya ne?" Yayi magana yana waigawa da murmushi tare da kafe Amira da ido. Wani irin daram dam dam ta ji ƙirjinta na bugu. Duk zukata biyun nan na 'yan matan nan duka suka ci gaba da bugu. Tun ba ma Anti Fido wadda ta gama rasa nutsuwarta ba da mutuwar jiki ta kalli Man, sannan ta kalli Amira. Sannan ganin hakan ne cikin sanyin jiki ta fara ƙoƙarin buɗe mota, wadda Amiran ma na ganin haka ta fito. A tare suka da fitowa, inda Haidar ya fito kai tsaye Anti Fido ya kalla tare da murmushi. "Yayata, da alama dai kuna da haɗi da jinin sarauta irin wannan ƙasaita haka. Tunda na ɗauko ku nake ta zuba surutu, kin tanka ne gimbiyar tawa kuma ban ji ko da muryarta ba saboda mulki. Amma ba komai, dole ne a bi ku a hankali, mata iyayen sarauta ne." Yayi magana da waigawa wajen Amira. "Mun gode da ka kawo mu gida. Bara in bar ku ku tattauna." Ta faɗi haka ba tare da ta ƙara kallon su ba, tana Allah Allah ta bar wurin yayin da take ƙoƙarin mai da ƙwallon da ke shirin zubo mata. Amira na shirin binta yayin da Mana ya katse ta da rantsuwar in har ta tafi to tabbas hakan na nufin ta amince masa kenan kai tsaye, kuma gobe zan turo iyayena. Da sanyin jiki ta tsaya cike da kallonsa da rashin sabo da kuma tsoro, ga zallar kunyar da ya lulluɓe ta. Ana haka suka ɗan yi fira sama-sama, inda ya zaro kuɗi mai uban yawa daga aljihu. Babu yadda bai yi ba, amma ta ƙi amsa. Ba dan ya so ba haka ya mai da kuɗin nan, inda ya ce zai dawo gobe. Suka yi sallama. Lokacin da Amira ta je gida cike da zumuɗi, ta samu yayarta a ɗakin su tana ba ta labarin yadda suka yi da mamakin wai yau ita ce da saurayi kuma haɗaɗɗe irin wannan. Anya soyayya ce ta kamace ta kuwa? Bata kai kanta gaba ba kuwa? Ko antinta bata da saurayi bare ita? Ta ayyana a ranta da sanyin jiki ganin yadda Anti Firdausi ke kwance kan gado ta limshe idonta. Amira tana ta mata surutu har ta ankara da yayar ta bata jin firar yau. Lokacin da ta tambayi dalilin canzawar yayar ta, ta ce mata ta yi kanta ke ciwo. Ganin za ta dame ta da surutu ba dan taso ba, ta amso kuɗin magani wurin mamarsu. Ba dan taso ba ta so ta ganta a damuwa, hakan yasa ta rasa nutsuwarta. Ita ko Anti Firdausi ba abin da ke damunta kamar yadda lokaci ɗaya Allah ya ɗora mata soyayyar saurayin nan. Abin da ya fi tsaya mata a rai bai wuce ganin yadda ya zaɓi ƙanwarta ba, wacce ta fita komai a kanta. Bata san kowane namiji da irin zubin macen da yake so bane. Wai soyayya ce ya shiga tsakanin Amira da Man na ban mamaki ba kaɗan ba. Sun tsunduma a cikin soyayya ita da Man.
Har mamaki ma suke yi matuƙar soyayyar da suke zubawa, domin kuwa auren Amira shine namijin farko a rayuwarta da ya ɗanɗana mata garɗin soyayya zalla. Abinku da sabon shiga, take soyayya ya mata wani mugun kamu wacce ake wa laƙabi da in ba kai ba sai rijiya. Rijiyar ma mai cike da kwalabe. A ɓangaren man kuwa haka take, duk duniyan nan ba wacce yake so kamar Amira. Ya yi soyayya a da can, amma fa Amira nata daban ne. Bai taɓa yi ma wata ƴa mace zazzafar soyayyar da yake wa Amira ba. Hakan yasa komai a kanta yake yin komai, ba ya buɗe bakin aljihu, duk abin da take buƙata sai ya dire mata. Ga kayan abinci da yake musu, ga komai kala kala, duk wani abu na buƙatar ta na rayuwa. Bai san zafin kuɗi ba. Hakan ya sa mama ta ƙara rikicewa, jikinta sai rawa yake, ganin Allah ya kashe ya ba su tsuntsu daga sama gashashe, ga ruwan kuɗi farare bugun Abuja akai akai, kamar bai san ciwo ba. Ƙara cusawa Amira soyayyar man kawai take yi ita uwar, tare da furta Amira ba ta da wani miji in ba man ba, ba za su taɓa bari ya kuɓuce ba. Ana cewa namiji ba ɗan goyo ba ne, to wannan kamfa ko ba kya so ko kina so, dole ma ki ba da zanin bargo a goya shi. Za su goye shi har da majanyin rodi mai haɗe da ƙaton kwaɗo da makulli da za su haɗiye a ciki, har abada ba za su taɓa barin sai sulluɓe musu ba, in ji mama kenan fa. Tunda baba baya magana, ganin irin wainar da ake toyawa, abin da Haidar ke narka wa gidansa kuɗi yasa ya fara magana. Ko shi da yake mai gidan baya kawo rabin rabin abin da Haidar ke kawowa duk wata. Har mama ta tsaida zance za a canza mai, wai zai canza musu waya mai zafi da duk abin da suke buƙata. Sutura kuwa na alfarma suke sawa, mama da 'yan matanta biyu. Haka yasa Anti Fido ta kasa ɓoye hassadar ta ga ƙanwar tata. Matsala na farko da ya fara shiga tsakaninsu, duk yadda ta so sai da ta canza, ta rage shiga hurumin ƙanwar tata, ta rage walwala. Babu yadda mama da bata yi da ita ba akan yadda ta canza, ta gaya mata matsalar, har ta kai ta kawo idan aka dame ta da tambaya sai kawai ta kama kuka kamar wata yarinya. Ba komai ne ke cin ranta ba ganin yadda Amira ke haska gidan nasu, ta zamo tauraruwa, yadda ake ji da ita kamar mama za ta lashe ta. Auta kuwa har kular abincinta daban ne, komai nata daban ne, ganin yadda man ke barin naira ta dalilin Amira, ko farfesun kaji take so, ko me take buƙata za a kawo mata, hatta babansu hana mishi komai. A cewarta yanzu ita ce bangon gidan. Haka mama za ta sa ta a gaba ta yi ta mata kirari: "Auta sarauniya, shalelen mama, murmushin zuciyata, duk wata mace a bayanki take autata, fitilar mata mai haska gidan nan, albin alfaharin mamarta." Kirari dai kala-kala take mata matuƙa, hatta iyaye wurin nuna fifiko da bambanci da suke yi akan yara. To wannan nuna fifiko da bambanci ne ya kawo matsala tsakaninsu. Ƙiri-ƙiri tana nunawa muraran ta fi son ‘yarta guda ɗaya a cikin yaranta. Tabbas dole za a samu matsala, amma dai da gaske a cikin yaranka dole za a samu wadda soyayyarsa zai fi fiye maka na sauran. Amma to menene mafita? Menene abin nunawa a fili? Ƙoƙarin dannewa ya kamata mu, kada mu nuna bambanci da wariya. Hakan ba ƙaramin illa zai yi wa zuri'ar mu ba, wadda ba mu san da haka ba. To shikenan, a gefe guda, wai wane ne man tukunna Aliyu Haidar? Sanin wane ne man baki ɗaya ba shi da amfani. Darasin da ke cikin littafin shine abin da ya kamata mu fahimta. Man saurayi ne ɗan shekaru 30, a lokacin kuwa yake kasuwanci. Ya tashi da harkan kasuwanci, duk inda ake gwagwarmayar neman kuɗi shi ma ya tsunduma a wurin. Mai zafin nema, hakan yasa yake tare da manya-manyan 'yan siyasa. Ta hanyar harkar siyasa yake samun kwangila masu girma, shi yasa yake wadaƙa da naira san ransa, yana cin mutuncin kuɗi tamkar menene, murza su yake son ran shi ya kashe su duk yawansu. Mutum ne mai matuƙar kyauta da taimakon jama'a. Wannan halin nasa ne, bare kuma na ƙasa da shi waɗanda suke cikin tsananin buƙata. In kana da matsala, sai dai in baka haɗu da man ba, tabbas in dai kuɗi ne to lallai kam zaka same su, sai ya ma daidai ƙarfinsa. Hakan yasa kowace uwa burinta ‘yarta ta tafko man a matsayin siriki, saboda kakarsu ta yanke saƙa. Shi yasa mama ta kasa ta tsare, sannan ta ɗaura aniyar rakawa ‘yarta domin samun matsayi da kuma abin da ya kamata da kyauta irin na man. Lokacin fa kuwa sai gashi sai an tona karensu ya kamo kura. Hakan ya sa ta ƙwallafa rai kan haɗa zuri'a da man, wadda ko baba da ya ga hidimar da ake yi ya sa aka yi bincike sosai akan Aliyu Haidar. Ba shi da makusa, ba shi da munanan halayya.
Shaidar arziki kuwa ya samu ba kaɗan ba, hakan ya sa ce to ka turo iyayenka mu yi zance a wuce wurin kawai. A ranar da Anti Fido ta ji wannan zance daga bakin mama sai da ta kwanta, bakin baba kai, sai da ta kwanta rashin lafiya kamar ba za ta kai labari ba. A ƙarshe sai da ta sha ruwa leda 5 yadda ta rame ta lalace ba kaɗan ba. To wannan shine fa wasa farin girki a cikin littafinmu mai taken Namijin Duniya, wadda ya samu rubutowa daga Anti Mami. A ɓangaren Amira da Man kuwa kamar an sa su a aljannar duniya saboda murna, ba tare da ɓata lokaci bai turo iyayensa aka kawo kuɗin gaisuwa tare da sa shagalin faɗin komai. Faɗin shagalin da aka yi na murnan baiko kuwa kaɗai abin ba a magana, kamar masoyan nan za su zuba ruwa a ƙasa su sha, ganin suna gab da cikar burinsu da mafarkin soyayyarsu zai zama abu ɗaya a cikin ƙaramin lokaci. Kwatsam wani yayan baban Suman ya kafa ƙahon zuƙa kan su je asibiti a yi gwajin jini yanzu kawai zai fi kai tsaye, domin an daina aure haka daga sama ba zai yiwu ba. Ganin yadda haihuwar sikila ya yi yawa ne bayan iyayen ba abin tausayin yara ba ne, abin tausayi ne waɗanda ba su ji ba ba su gani ba, za su ƙare da jinya ga baƙar da baƙar wahala har ƙarshen rayuwarsu. So don haka iyaye ku kiyaye, domin haka ku huta. In ba haka ba kullum kuna zaryar asibiti ana shan jini da magani, su kuma yara ba su huta ba wurin shan jinya ba tare da sun samu lafiya ba, a ƙarshe su mutu. Hattara ‘yan mata da samari, kafin aure ya kamata a yi wannan. Kar kawai kina haɗuwa da handsome ya turo kafin ma ku ce menene ka ce beauty za ka auro. To ka taimaka wa kanka da kuma ita da 'ya'yan da za ku aura a yi gwajin genotype. Mu tashi mu taimaki kanmu da al'ummarmu domin samun rayuwa mai kyau da al'umma. Ba ƙaramin wahala yara suke sha ba, gwanin ban tausayi. Sai ka je asibiti ɓangaren masu sikila ka je ka gani, masu kuka na yi, masu shan azaba na yi. Ya Rabbi, kai mana maganin wannan abin da maganin abin da ya fi ƙarfinmu. Wace irin soyayya ce za ta sa uwa ta jure ganin yaronta na rayuwar wahala a jinya? Mai wuyar a yi auren ana yi sai me sai haihuwa. Idan Allah ya kawo wasu ma ba sa tsawon rai, idan ciwon ya musu ƙarfi daga ƙarshe a rasa su. Ba ƙaramin tashin hankali suka shiga ba. Gwajin farko dukansu AS ne, man su ma kawai yayi bai ma bai yi ba, su ma ne kawai bai yi ba. Amira kuwa sai da ta yi jinyar sati ɗaya duk ta rame ta fige ta rikice. Man kuwa sai da aka ƙara masa ruwa, inda iyayensa suka kasa haƙuri suka tsare akan ba za su bari wannan soyayya ta kai ga haka ba, wahala za a sha da zuri'a ta gaba. Gata dai za su yi masa, suna son Amira, amma hakan ba zai sa su bari a yi abin da zai zamo ba daidai ba a rayuwarsa. Kafewa ya akan zai aure ta a haka, Allah ne mai yi. Da yiwuwar ma haihuwar farko ne kaɗai za su haifi mai sikila, to ba ma lallai su haifa ba. Da zafin rai mamarsa ta tsinka masa mari lafiyayyu guda biyu, ganin wautarsa kan soyayyar banza da yake yi wa kansa wani mugun fata na rashin haihuwa. Da kakkausan murya ta jaddada mishi in dai ita ta haife shi kuma tana numfashi, to tabbas Amira ta haramta masa. Maman su Amira ma ta yi mugun gigita, ga samu ga rashi, suna neman rashi akan lasa musu zuma a baki. Fatan ta ɗaya kada Haidar ya janye auren Amira, idan suka rasa shi har yaushe za su samu makwafinsa? Ko ta halin yaya ba za su bar shi ya tafi ba a banza. Duk wanda ya ga Amira sai ya tausaya mata, hatta Firdausi sai da tausayin su ya kama ta, ganin yadda soyayya ya mai da kanwarta lokaci guda ɗaya. Tabbas so mugun dafi ne. Ana hakan kuwa wata kaddara ta afku inda baban su Amira ya hatsarin mota a hanyarsa ta dawowa daga garin Kano. Motar haya tirela ne ta bi ta kansu, bai ko shura bai ga ya ce ga garin kuna. Tashin hankali da ba a sa mishi rana kenan. Duk mai imani sai da ya tausaya musu, ganin bangon gidan ya zube reras lokacin da suke tsamma tsananin buƙatarsa ga zumunci yanzu ga baki ɗaya sai la haula. Masu kuɗi ke zumunci isu isu, talaka bawan Allah ko ɗan uwanka talaka bai son zumunci da kai idan ba da farare a ƙasar nan ba, to ko shi ma ya fi ka a banza zai rabu da kai. Idan aka taka kashi, takaici zai tsaya wa mutum a rai. Talaka fa, Allah sarki, ba sai an zo wurinka ba ma za a taka ka. Bayan wata 7 da rasuwa ba ƙaramin matsala suka shiga ba, inda Haidar ne ya maye musu gurbin shi, shi ke ɗaukar ɗawainiyarsu da zuciya ɗaya. Yana da ƙudurin auren Amira har yanzu, soyayya suke a cewar su, sai sun ga abin da zai warware naɗin buzu. Danginsu kuwa ko a kwalar rigarsu ba abin da ya sha kansu, ba su damu da yadda suke samun kuɗi ba, in dai ba za In dai ba za a ishe su da bani bani ba. A ƙaramin lokaci sai ga tsugulin 'yan unguwa, munafukan layi da 'yan baƙin ciki, wai Amira da Man zaman daduro suke yi, inda banda haka shi ba auren ta yayi ba, a karin banza zai dinga kashe mata kuɗi, in dai ba tana bashi kanta ba yana ta kwasa, me zai kai haka? Ai banza ba ta kai zomo kasuwa. Mutum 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 mugun ice, ko ya mutu sai an ɗaɗɗaure shi saboda tsabar sharrinsa. Allah ka kyauta, ka kyautata ƙarshen mu. Nan fa yayan baban su Amira ya yi magana da babban murya, bai ji kunyar yadda ya ci amanar zumunci ba, ya bar yaran ƙaninsa cikin kunci da talauci, ko ƙwayar shinkafa bai taɓa basu ba a gidan. Abin mamaki sai gashi da sanyin safiya ya zo yana sauke musu tilerar rashin mutunci, ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Da kakkausan murya ya furta musu kowace ta fidda mijin aure zuwa ƙarshen shekarar nan. Ya raba Amira da Man, tunda ba aure za su yi ba, ya gaji da mai da ƙofar gidan ƙaninsa majalisar taɗin duniya. A haka ya gama turo ƙaton cikinsa ya bar gida. Ko kunya bai ji ba ganin yana da arzikin da zai taimaka musu, ƙire-ƙire ya ƙi, sai dai na waje ke ciyar da su. Kimanin wata ɗaya kenan da faruwar haka, baki ɗaya sun rasa sukuni, duniya ta ƙuntata musu. Ashe haka maraici yake, ashe haka mutuwar uba yake, ashe duk gata da girman da kake da shi idan baka da uba ka zamo banza, ka rasa babbar katanga wadda za ta dafa wa rayuwarka. Mama cike da damuwa suke zaune ita da yaranta, ta kira su domin su yi shawara da su ko kuma ta sanar musu da shawarar da ta yanke. Ita ce kaɗai mafita a gare su, duk da ta san abu ne mai matuƙar wahala, ta san bata yi adalci ba, ta san ta so kanta a yawa da yawa, amma ya za ta yi? Hakan ne kawai mafita. Har ga Allah kunyar haɗa ido da Amira take, cikin jarumta da dauriya ta numfasa. Na haɗa ku ne domin na sanar muku da abin da na faɗa na yanke. Mu rufa wa junanmu asiri, ba za mu taɓa cimma burinmu ba sai mun daure, mun sadaukar, mun kuma sadaukar da duk abin da muke da buƙata. Abu ne mai muhimmanci a gare mu, dole mu sadaukar da shi saboda ci gabanmu. A gani na kuwa me zai hana ba za mu iya yin hakan ba? Ɗayan mu sadaukar wa ɗayan mu abin da muke da buƙata, duk abin da ya dace, duk rintsi za mu iya sadaukar da farin cikin mu domin cikar burinmu baki ɗaya, domin samun ingantacciyar rayuwa. Numfasawa ta yi ta kalli Amira ta kau da kai. Amira ta kira sunanta cike da wani irin yanayi. Na amma mama, ta amsa da sanyin jiki. Ni mai ce a gare ki? Ba ƙaramin faɗuwar gaba ta shiga ba, cike da mamakin mamar nasu da tambayar da ta mata. Ko da wasa bata taɓa tunanin mamar ta za ta mata haka ba. Kallonta ta yi, idonta da neman na neman zub da ruwa, jikinta ya gama sanyi. Mama, idan laifi ne miki, ba sai kin tambayan matsayinki a gare ni ba, ki yafe min kawai, tunda ke uwa ce a gare ni. Kina da dama ki hukunta ni ko ki hora ni ta kowace hanya in laifi ne, amma tuba nake, cikin rashin sani na aikata laifin. Ko kaɗan Amira baki mini komai ba, hasali ma alfahari nake da ke. In har kin yarda ni uwa ce a gare ki, tabbas na fi ƙarfin komai a gare ki. Ina mai baki haƙuri da ki haƙura da Haidar, ki bar wa yayanki Haidar ta aure shi, kasancewarta ita nata jinin AA ne. In dai ni na tsugunna na haife ki, ina neman wannan alfarmar a gare ki, ina kuma umartar ki. Inna lillahi. Iya abin da ta iya furtawa kenan mama. Maman da bata ƙarisa faɗa ba kenan ta faɗi ƙasa dafe da ƙirjinta. Lokaci guda suka miƙe suka yo kanta da mamakin furucin mamar tasu ma Firdausi take ciki, yayin da Amira kuwa zaro ido ta yi ta zube a sume, hannu a ƙirji kamar wacce ta mutu. Hawaye na wanke fuskarta tamkar menene, duk da ba ta motsi, amma hawaye bai bar zuba daga fuskarta ba.